أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قل أي شيء أكبر شهادة؟ Allah ya ce, ya Rasulallah, ka tambaye su wai menene a tsammanin su wato abu mafi girma wanda za a yarda da shahada shi ko za su yarda da shaidar shi, wato kama Yahuda da Nasara da mushrikan Makka da suke musan manzancin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suna cewa ya kama su shaida abin da ke nuna lallai shi manzo ne, lallai shi Allah ya aiko shi. Allah ya ce to ka tambaye su, su a ganin su wane ne mafi girman wanda za su yarda da shaidar shi? To sawa'un sun yarda ko ba su yarda ba, sun sani ko ba su sani ba, ƙul, faɗa masu, Allahu. Allah ya ishe ka shaida. Tunda Allah ya san shi ya aiko ka, to wannan ya ishe ka. Kuma shine shaida, shahidun baini wa bainakum. Ka ga masu Allah shine shaida tsakaninka da su ya Rasulallah, akan wato shine shaida akan gaskiyan manzancinka. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, ai an saukan mani da wannan alqur'ani, an yi mani wahayin shi, li unzirakum, dan in faɗakar da ku kuma in tsoratar da ku, wato mutanen Makka, don ku sani cewa daga Allah ne, kuma in ba ku bi Allah ba, ba ku kaɗaita shi da bauta ba, ba ku yi aiki da abin da ya zo cikin alƙur'anin nan ba, to azaba Allah tana jiranku. Shine inzari au tarhibi, wato yin wa'azi don tsoratar da mutane da azaba Allah. Tabshir kuma da targhib, wato yin wa'azi don kwaɗaita masu irin rahma Allah da sakamakon da zai yi ma wanda suka bi shi suka ba da gaskiya da shi. La'unzirakum ya ahla Makka wa man balaga, da duk wanda wannan ƙur'anin ya isa wurin shi ko wannan da'awa ta musulunci ta isa gare su, sawa'un min aljinni wal ins, ko mutane ne ko aljanu ne. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi wajen mutum da aljani duka. Bayan ya je Ta'if ya dawo, Allah ya tara mashi wato tawaga ta aljannu, suka zo suka saurare shi cikin dare yana karanta alkur'ani yana sallah. Suka saurara, suka je suka zama suma suna kiran mutanensu ya ba da gaskiya da wannan wato alkur'ani da suka ji. To saboda haka Allah ya ce ka faɗa masu da sukin da duk wanda wannan da'awa ta isa wurin shi, mutum ne ko aljani.
Wai a innakum latashhaduna, yanzu ku kun yarda, kuna iya shaida kan cewa anna ma'allahi alihatun ukhra, wai cewa tare da Allah ɗaya sarki wanda yake shine wanda ya cancanci a bauta mashi, to kun yarda da cewa wai tare da shi akwai wasu abun bauta, alihatun ukhra, kuma bayan Ubangiji? Qul, faɗa masu, la ashhadu, ni dai ban yarda da haka ba. Qul innama huwa ilahun wahid, faɗa masu cewa shi fa Allah shine Allah ɗaya, la ilaha illallah. Innama, kasan innama ana ce mata adatu qasrin, wato in ta shiga akan magana kenan wannan ne kaɗai, babu wani a tare da shi. Innama huwa ilahun wahidun, kenan Allah shi kaɗai ne ɗaya, ba wani abu, bai da abokin tarayya. Wa inni, kuma ni bari'un, wato na baraita, na nisantar da kaina, mimma tushrikuna, da abin da kuke bauta ma na shirka. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allazina atainahumul kitaba, kaga awan nan wanda muka saukan masu da littahi, Yahudu da Nasara kenan, wato gabanin zuwan manzan Allah. Ya arifunahu, Allah ya ce hakika sun san manzan Allah cewa manzo ne daga Ubangiji, saboda wanda suke masu sani daga cikinsu da abin da ke cikin littattafan nasu a Taura ko Injila, akwai siffofi da aka nuna masu na wanda zai kasance khatimul anbiya wal mursalin, wanda zai cika tsarin annabawa da manzanni. Sun ga wannan siffofin, sun karanta su, kuma sun yi mu'amala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun gani a aikace a hili, ba shakka shine wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun yana ɗan shekara 12 ana cewa ko 14 aka, yana matashi, lokacin da wato ammin shi Abu Talib ya hita tare da shi suka je fatauci. A nan kan hanyar nan sun tsaya a wani gari kafin su kai Sham. Akwai wani rahibi na Nasara yana cikin sauma a shi wurin bautar shi ko dairkin shi, bai fitowa. Amma ran nan da wannan tawaga ta zo ta tsaya, sai ga shi ya hito. Kuma sai ma ya gayyace su su zo cin abinci baki ɗaya. Bai saba yi ma matafiya wannan ba, ya yi masu gara, ya ba su abinci. Ran nan da gangan sai ce ya gayyace su, suka zo suka taru. Ya diba, ya diba cikin wanda kenan, ya ce, "Kun tabbata kun zo gaba ɗayanku?" Suka ce, "E." "Ba wanda kuka baro?" Ba wanda aka baro. A ku dai diba da kyau. Ka ce, "Kai, akwai yaron nan, marayan nan na Abu Ɗalib, shi ne aka baro can, watakila ko da ya ɗan tsare kaya kafin mu dawo." Sai ce ai yana son ganin shi. Aka je aka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun nan ya ga irin siffofin da malamansu da shehunansu suka gaya musu na annabin ƙarshen zamani a nan wurin, wato kahin ma a fara yi ma manzo Allah wahayi. To ka kenan ai Allah ya ce sun sani, ba ba su sani ba. Saboda abin da ya sama ya gayyaci wannan tawagar, wato ya ce tun da suka tinkaro nan tawagar, ya ga halin bishiyoyin itacen da ke wurin da dukkan yanayin wurin, komi ya canza, komi tasbihi yake.
Kuma ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda yake girgije na mashi inuwa. To saboda haka ya ga wannan alamomi, ya tabbata. Sai ya ce ma Abu Talib, "Wannan ɗanka ne?" Ya ce, "E, ɗana ne." Sai ce, "A ɗanka kai ka aihe shi?" Sai ya ce, "A ɗan ɗan uwana ne." Sai ya ce, "Yawwa." Saboda abin da ya karanta mai wannan sifofin a wannan shekarun, maraya ne, ma'aifin shi bai da rai. Ya ce, "Ina ma'aihin nashi yake?" Ce, "Ya rasu." Ya ce, "Yawwa." To duka ya samu tabbat kan cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Sai ya ce ma Abu Talib, "Ina ne za ku?" Ya ce, "Sham." Ya ce, "A inda za ka ji tawa, za ka yarda da nasihar da zan maka, ka koma gida. Yaron nan mai dashi gida." Ce wannan yaron akwai babban sha'ani tare da shi, kuma ina jin tsoron Yahudawa game da shi. Shi wannan nasara ne. Su kuma Yahudawa, su babban matsala dama hasada ce tsakaninsu da manzan Allah. Ba wani abu ba, sun karanta duk wannan siffofin, to su a ganinsu bai kamata ba wani manzo ya hito ba cikinsu ba. To saboda haka da ya zo da ya bayyana, suka ƙi su bi shi. Dan shine Allah ya ce awan na awan da aka ba littafi kuma suka karanta littafin, suka san abin da ke cikin littafin, ya arifunahu, ai sun san manzan Allah cewa shine manzo wanda Allah zai zo aiko shi ƙarshen zamani, wanda zai cika tsarin annaba da manzanni baki ɗaya, la nabiya wala rasula ba'dahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce yanda kuma suka san manzan Allah, kama ya arifuna abna'ahu, kama yanda ɗayansu ya san ɗiyan shi, ba za su ɓace mashi ba, ko cikin mutum nawa ya ga ɗan shi ya san ɗan shi ne. To haka suka san manzan Allah. Amma allazina khasiru anfusahum, Allah ya ce amma wanda ba su da rabo, suka yi asara, fahum la yu'minun, to ba za su taɓa ba da gaskiya da shi. Sayyidina Umar wata ran ya tambayi Abdullah bin Sallam, shi ma malami ne daga cikin malaman Yahudawa gabanin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zaune a garin Madina, mutumin Madina ne, ya shiga musulunci, ya zama sahabin manzo Allah. To shine da wannan aya ta sauka, sai Sayyidina Umar ya tambaye shi, "Menene fahimtar ku da wannan aya?" Ya ce a fahimta, sai ce duk wanda ya karanta littattafanmu to lalle ya yarda da abin da Allah ya gai kanca, ya yi yarda da cewa manzan Allah manzo ne daga Ubangijin halitta fiye da yarda shi da cewa ɗan shi ɗan shi ne. Sai Sayyidina Umar ya ce, "Ban gane ba, kamar yaya?" Sai ya ce, "Eh, cewa manzo ne daga Ubangijin halitta Allah ne ya faɗa, amma ka ce lalle wannan ɗanka ne, kyautata zato ne." Ya ce saboda Allah kaɗai sa abin da mata suke aikatawa. Ya ce saboda haka ya yarda shi, in ji Abdullahi bin Salam, da cewa manzancin da manza Allah sallallahu alaihi wasallam lalle daga wurin Allah ne fiye da yarda shi da cewa lalle ɗiyan shi ɗiyan shi ne. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Wa man azlamu, wai wane ne mafi zalunci wanda ya yi zalunci kamar wanda iftara alallahi kaziban? Ko kuma wai ma'ana, shin wai an ko samu azzalimi kamar wanda ya kiran ma Allah ƙarya? Menene zalunci? Zalunci shine ka ajiye abu ba wurin shi ba, shine ake ni da zalunci. Ko ka ɗauki abin da ba naka ba, ko mai haƙƙi ka hana shi haƙƙin shi, duka zalunci ne. Ko wani aiki ne ake buƙata wanda zai tafiyar da shi, sai a ɗauki wanda ba zai iya wannan aikin ba saboda son rai, sai a ɗauka a bashi. Wannan shi ma nau'i ne na zalunci. Kuma tauye haƙƙin mutane shi ma nau'i ne na zalunci. To kaga shirka ga Allah Bauta ma wani koma bayan Ubangiji shine babban zalunci. Dan sha Allah ya ce inna shirka la zulmun akbar, wato ta shirka ita ce mafi girma daga cikin zalunci. Dan shi zaka yi so da Allah yana ambatan mushrikai azzalimai. Wato saboda Allah ya halicce su dan su bauta mai, su kadaita shi da bauta, sai suka riƙi wasu abubuwa daban suke bauta ma, suka bar Allah. Allah ya ce to babu wanda ya kai zaluncin wanda ya kiran ma Allah ƙarya, mai maniftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata ayoyin. Wato ya kiran ma Allah ƙarya kenan, ya faɗi abu ya ce Allah ya ce, alhali Allah bai ce ba. Kazzaba bi ayati, a ce mashi Allah ya ce kaza, ce shi bai yarda ba. To Allah ya ce babu azzalimi kamar wannan. Wala la yuflihu zalimun innahu, wai sani cewa in ji Ubangiji, su azzalimai ba za su taɓa samun tsira ba. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Yawma nahshuruhum jami'a, ranar da Allah zai tashi kowa da kowa, yawmul hashr, ranar kiyama, ranar da za a tashi kowa da kowa, ranar kiyama kenan. Summa naqulu lil ladzina ashraku, su a wannan wanda suka yi bauta ma wasu ababe kuma bayan Ubangiji, suka yi shirka, sai Allah ya tambaye su, to ina ababen da kuke bauta ma? Aina shuraka'ukum, ina Lata, ina Uzza, ina Hubal da Manata da sauransu, ina suke gumakan da kuka kasance kuna bauta ma kuma bayan Ubangiji? Allazina kuntum tazumuna annahum shuraka lillah, wanda kuka kasance kuna da'awa ko kuna faɗa cewa ai su ma abun bauta ne. Wasu suna cewa sun yarda da akwai Allah, amma wannan gumakan su ma alloli ne. Don me kuke bauta masu? Suka ce don su ƙara masu kusanci da babban Allah. Wal iyazu billah.